Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Furen Juji na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Maganar baƙon ne ya katse ta da cewa, don Allah ku yi haƙuri, na zo muku a bazata tare da kuma baƙon al'amari. Dama taimako da kuma shawara ne na kawo muku akan cewa wannan yaron da ke zuwa gidanku Joseph, don Allah, tunda har naku ya zo ɗaya da shi, ina son ku ɗan tallafa mai. Nan da nan daga Anty har Maryam suka ɗan kalli junansu, suna mamakin har me za su iya tallafawa Joseph da shi su. Ai kuma sai mutumin ya yi shiru alamar maganar da zai furta tana da nauyi. Zuwa wani ɗan lokaci kamar mai tunani can kuma sai ya ce ku yi mai tayin musulunci a hankali please. Ya faɗi cikin taushin murya, duk da dai na san cewa abu ne mawuyaci amma na san cewa za ku iya insha Allah. Ya ƙara faɗi a raunane cikin nuna damuwa sosai a fuskar shi. Shiru wurin ya daga Anty har Maryam da ke tsaye kamar mai aikin gadin ‘yar uwar tata. Sai da Maryam ta kai zaune gefen hannun kujera da ke kusa da ita. Sai da antin ta ɗan nisa sai ta ɗan ɗaga kai zuwa kallon Malam Abdulsamad. Ta ce, a gaskiya Malam ka zo mana da mawuyacin abu. Amma da a ce mai gidana yana gari ne, kaga sai ku yi magana da shi ta yadda za a fahimta. Katse ta yi da cewa ai ko ku da yake zama da ku, a hankali za ku iya ɗan jan ra'ayinsa don dai yana da buƙatar haka ɗin. Idan har kun yi la'akari da yadda rayuwar shi take. Ta ƙara zancen shi da cewa ina fatan Allah ya ba ku sa'a. Gaba ɗayansu a lokaci guda suka amsa da amin ya Allah. Ba su tashi ba sai da Malam Abdulsamad ya ba su labarin dalilin musuluntar shi da kuma irin ƙalubalen da har gobe yake samu daga mutanen shi na da, wato Christian. Ya ce musamman ma mahaifin Joseph da ya fi kowa son ƙuntata mai. Sai da dukkaninsu suka tausaya ma halin da rayuwar shi ya shiga, suka mai fatan gamawa da duniya lafiya. A nan ya masu sallama akan cewa idan mai gidan ya dawo, zai zo su ƙara tattaunawa da shi akan zancen Joseph ɗin insha Allah. Da zai tafi Anty Dije ta kawo 1,000 ta bashi ta ce ya hau mashin zuwa gida. Ya ta sa mata albarka yana ta godiya kamar wadda ta bashi wani abu mai yawa. Tabbatar wannan bawan Allah duk sai jikinsu ya yi sanyi lokaci guda, tamkar an aiko musu da wani labari mai kashe jiki, duk suka yi shiru zuwa wani ɗan lokaci. Kowa da abin da yake sakawa a cikin zuciyar shi a kan zancen. Barci take yi amma sai juyi take yi kamar wacce aka danne ta daga samanta. Sai shure-shure take yi da ƙafarta kamar mai neman ceto. Zumbur ta samu ta miƙe tana mai kurma ihu cikin wani irin ƙaraji ta ce Jesus. Joseph ta faɗi da ƙarfi tana mai dafe ƙirjinta. Guda-guda take mai da numfashinta sai wani irin zufa da take yi kamar wacce ke cikin oven. Wannan mafarki yana damunta sosai yanzu. Har ta kai yanzu sam ba ta son ta yi barcin asuba saboda da wuya ta yi barci a wannan lokacin ba ta yi mafarkin nan ba. Still masu farin kayan da take gani suna ƙoƙarin jan Joseph ɗin cikin korayen hayaƙi koyaushe, yau masu ɗin ne dai ta gani suna ta ƙoƙarin jan shi. Sai dai ta yau mafarkin nata ya ɗan bambanta da na kullum, dan dai yau ta ga Joseph sosai a cikin mutanen. Tana bin shi ta kamo shi amma sai ya kuɓuce daga riƙon da ta yi mai. Shi ne mafarin wannan shure-shuren da take yi a lokacin da take mafarkin. Bible ɗinta da ke gefe ta ɗauko ta gyara ɗaura ɗankwalinta da kyau. Nan ta fara jefo addu'o'in da ta saba yi kamar kullum har zuwa wani lokaci. Ko da gari ya waye ranar sai ya kasance Mama Chioma ta kasa sakin jikinta sam, ba ta da walwala yau. Duk abin duniya ya dame ta akan ɗan jikan nata, tsoro take ji don ta san cewa akwai abin da zai samu Joseph ɗin. Sai dai ta rasa ko me wannan mafarkin ke nufi haka nan. Ijoma ta lura da cewa yau mama tana cikin wani yanayi. Don ko yaron Ijoma da take ƙoƙarin riƙe mata yau sam bata ko kalle shi ba. Inda take zaune ta yi tagumi Ijoma ta zo ta zauna gefenta. A hankali Ijoma ke kallon mama sai can ta ce mama, yau me ke damun ki ne wai? Da na ga baki walwala sam. Kamar kada ta faɗa wa Ijoma wannan maganar sai dai kuma ta fara ba Ijoma labarin tun fara mafarkin nata akan Joseph ɗin da irin yanayin da take ganin shi a ciki yanzu. Ijoma ta ɗan kwantarwa da mama hankali ta ɗan dafa kafaɗar mama kaɗan ta ce, kin san cewa shi mutum ne mai harka da mutane kala-kala mama. Don haka dole ya sa ko da yaushe kike ganin shi tare da irin waɗannan mutane. Har wani lokacin Ijoma da Mama Chioma suna zaune suna zancen duk akan Joseph ɗin. Joseph ɗin ne ya bugo musu waya yana tambayar lafiyarsu.
A nan mama ta shiga tambayar shi labarin yaya yake a can, ya kuma ayyukan shi, inda yake ƙara mata ƙarfin gwiwa da cewa yana tafe kwanan nan. Amma ita sam ba ta yarda da zancen shi, don har yanzu idan tana hasko mata masu fararen kayan da suke riƙe mai hannu suka wuce da shi, tana ta kurma ihu a daji. Shi ko Joseph yanzu ya kai kusan wata 4 a can. Har ƙasar China ya ƙetare da wani abokin karatun shi. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Mr. Sony da suke tare ɗan ƙara gwada mai wasu ‘yan dabarun kasuwanci. Allah da ikon shi ya ƙara ɗaukaka shi sosai ga harkar business ɗin. Ga harkokin shi na Najeriya su ma suna ci gaba. A sannu ya samu ya ƙulla alaƙa da waɗannan mutanen, suka yarda za su zo Najeriya su kafa irin wannan masana'antar. Wannan harkar da ya same shi daga taimakon da hamshaƙin mai kuɗi a ƙasar Igbo ya mai hanya, abokin karatun shi, wanda tun ƙare karatunsu shi yana can zaune yana harkokin shi da Turawa da Chinawa. Mr. Sony shi ne ya ba su sunan Joseph saboda yabawa da hankalin shi da yi. Dan tun a can da ya san halin Joseph sosai na riƙon amana. Abin mamaki, Joseph na dawowa da wannan harkar sai gashi ya ɗauki yaran Hausawa cikin ma'aikatar kamfanin da aka buɗe Benue, wato Makurdi, wanda su 'yan ƙabilarsu sam ba su so hakan ba. A ɓangaren su Maryam da Anty Dije kuwa, tun bayan tafiyar wannan tsohon sai magana ta zauna ma Maryam a zuciyarta. Tunani take yi ta yadda za ta fara aiwatar da wannan shirin kamar yadda aka ba su shawara su tallafa mai. Don haka ta sa wa zuciyarta cewa za ta ba da nata gudunmawar, amma ba tare da sanin kowa ba. Don haka shiri na farko da ta fara yi shine sayan sabon SIM card na layin MTN, saɓanin wanda kowa ya santa da shi a da tana amfani da shi. A cikin wayar Anty Dije ta samu lambar wayar shi ta yi saving a SIM ɗinta. A wani dare bayan ta gama komai tana shirin kwanciya ne sai zancen Malam Abdulsamad ya faɗo mata a rai. Tashi ta yi tsam daga inda take kwance ta ɗauko wayarta. Ta rasa me za ta rubuta da farko, sai can wannan saƙon farkon da ta fara tunowa shine "Came to the light of life. Islam." Joseph da ke zaune yana searching ɗin wasu kaya a cikin laptop ɗin shi ya ji saƙo ya shigo mai a wayar shi. Kamar ya share kada ya karanta, sai dai ya miƙa hannun shi ya ɗauko wayar. A hankali da niyyar ɗan duba saƙon ya ci gaba da aikin shi. Sosai ya yi mamakin ganin wannan saƙon a wayar shi. Ba tare kuma da sanin mai lambar ba, nan da nan duk wani abin da ke gaban shi ya dishe mai. Kafin wani lokaci idon shi ya kaɗa ya jazir kamar ya ci gauta ja. A hankali ya rintse idon shi yana sauke numfashi a hankali. Ya fidda wani wuci ta bakin shi. Tsayin lokaci babu abin da ya iya yi ko tunawa. Wayar ya ƙara ɗauka ya duba saƙon. A hankali maganar mahaifin shi ya faɗo mai a rai, inda yake yawan ce mai Hausawa ba su da kyau. Don wata rana za su iya canza ka, Joseph. Sai kuma inda Mr. Emma ke cewa ka daina yawo da yaran Hausawa don ba su da tabbas. Cikin wani irin yanayi ya ajiye wayar kamar mai tsoron wayar nashi a lokacin. Da ƙyar ya iya miƙewa zuwa cikin bedroom ɗin shi, cikin jikin shi duk ba ƙwari. Duk da ya kwanta da ya rintse idon shi, ba abin da yake gani sai wannan saƙon na wayar shi. "Came to the light of life. Islam." Rintse idon shi ya ƙara yi kamar wanda bai son tunawa da saƙon. Maryam wacce ke zaune bakin ɗan matsakaicin gadon su ita da Islam. Ta kai wani lokaci tana jiran reply ɗin shi, sai dai ta ji shiru ba wani alamar da wani saƙo tafe. Haka ta haƙura ta kwanta tare da tunani kasadar da ta na tura mai wannan irin saƙon, duk da ta san cewa ba wai zai gane cewa ita ba ce, amma dai ta san cewa kasada ne haka ɗin, don ina ruwanta da addinin shi. Tsaki ta gami da juyawa tana mai ganin laifin kanta da yin katsalandan da shiga harkar da ba nata ba. Sim ɗin ta cire a hankali ta samu wani guri inda ta san cewa ba mai taɓa ganin shi gurin ta ɓoye. A hankali ta ja bargonta da ke gefe ajiye, ta rufe jikinta da shi tana mai lumshe idonta. Sai dai sam barci ya ƙi ɗaukar ta don tana tunani akan saƙon da ta tura. Meye wai amfanin abokan shi, su Jibrin da Kebi, da ba za su iya faɗakar da shi gaskiya ba? Tsaki ta gami da ƙara juyawa ta wani gefe tana mai cewa ina za su iya faɗa mai gaskiya tunda suna samun kuɗi a gurin shi akai-akai. Wai me yasa mutane kuɗi ya rufe masu ido haka da yawa? Ku duba fa, ba kunya yadda suke rawar ƙafa akan arne wanda suke darajawa da ƙimantawa saboda kuɗi. Shin wai ba su san cewa shi kanshi ya san cewa sun fi shi daraja ba da ƙima da mutunci saboda hasken addinin su ya fi nashi? Amma saboda kwaɗayi duk sun zubar da damar tasu. Ƙara jan bargon ta yi ta lulluɓe lif, daga haka barci mai nauyi ya ɗauke ta.
Zuwa wata nahiyar. A'a. AA Masuga ne zaune a ofis ɗin shi ya tagumi da hannun shi guda. Ba komai yake tunani ba sai wannan yarinyar da ya fara ji a cikin zuciyar shi, wato Maryam, wacce duk wani tsari da kuma diri da yake buƙata ga mace tana da su. Kafin ya kai ƙarshen tunanin shi ya ji an turo ƙofar ofis ɗin nashi. A hankali ya ɗago kai da idon shi da suka ɗan sauya yanayi yana mai kallon ƙofar. Da sallamarta ta shigo ofis ɗin cikin shigar atamfa da ɗan hijabinta mai ƙara mata kyau koyaushe. A natse take kamar kullum, yau ma dai kamar ba sabo a tsakaninsu har yanzu. A mutunce ta ɗan durƙusa ta gaishe shi sannan ta ɗan samu kujera guda ta zauna. Sai a lokacin AA ya ɗago ido ya zuba mata su kamar na 'yan mintuna. A kunyace Maryam ta kau da kanta daga kallon shi, saboda ba za ta iya jure kallon namiji ido da ido ba. Ɗan murmushi ya har fararen haƙoran shi suka ɗan bayyana a fili. Magana yake yi mai kama da raɗa. Maryam, kina ƙoƙarin ki min illa a wani part na jikina. Cikin ɗan razana ta ɗago idonta a karo na biyu suka ƙara yin arba da juna. AA ya ce, "Yes. Gaskiya ce na faɗa saboda duk second ina ganin ki a zuciyata, Maryam." Cikin mamaki Maryam ta ce mai, "Malam, ni kuma?" Ta faɗi cikin sanyin murya. Kai ya kaɗa mata a hankali ya ce, "Akwai wata Maryam ne a nan tare da ni?" Ido ta ɗan ƙura mai sai kuma ta yi saurin kawarwa. A zuciyarta ta ce, "Ban taɓa tsammanin cuta daga gare ka ba, malam." Ansar da ya bata ne ya sa ta gane cewa zancen zuci ya fito fili. Dan ji ta ya ce har abin da ya fi haka za ki iya ji daga gare ni ai. Zance na san babu maganar cuta ko yaudara a cikinta. Gaba ɗaya suka kura wa juna ido cikin ɗan mintuna. Maryam ce ta yi saurin kawar da nata idon again saboda in ba dan a zaune take ba da za ta iya faɗuwa don kaɗuwa. Sannan a hankali AA Masuga ya ci gaba da kafa gwamnatin shi a zuciyar Maryam. Cikin jin kunya da kuma nauyi Maryam ta yi mai sallama da niyyar wucewa yau ita kaɗai. Dan dai wani irin nauyin malam ɗin take ji yau. Tafe suke yana ta ƙara kafa gwamnatin shi gare ta, ita kuwa har yanzu ta kasa gaskata zancen nashi a cikin ranta. Tsaye yake a cikin ɗakin shi yana ɗaura agogo a hannun shi wanda ke mai masifar kyau a duk lokacin da ya maƙala agogo a hannun shi. Jaket ɗin shi ya ɗan aza saman wuyan shi, hannun shi guda ya rarumi ‘yar kes ɗin shi da ita. A cikin sauri yake ƙoƙarin yin komai, hakan kawai zai sa mutum ya gane cewa yana da wani abu mai mahimmanci yau a gaban shi. Da ɗan sauri-sauri yake sakowa daga step ɗin yana ƙoƙarin gyara tie ɗin da ke maƙale a wuyan shi. Tun bai ƙarasa sakowa ba Ijoma da ke tsaye bakin dining table take mai wani irin kallo. Ƙofa ya nufa don yau bai ko tsaya zuwa gurin kakar shi ba. "Brother," abin da Ijoma ta furta kenan kamar yadda take kiran shi. "Where are you going? Your breakfast is ready now." Ta faɗa cikin ‘yar shagwaɓa kamar yadda ‘yan ƙabilar suke yi wa yayyensu. Ɗan tsayawa ya cak agogon shi ya duba ya ɗan yamutsa fuskar shi kaɗan ya ce mata cikin ɗan sakin fuska, "Sorry sister, I don't have time for that, please." Kai Ijoma ta ƙara ɗan langwaɓewa ta ɗauki cup tea. Ta ɗauki cup tea ta nufi inda yake tsaye har a lokacin yana ƙoƙarin gyara necktie ɗin shi. Cup ɗin tea ɗin da ke hannunta ta miƙa mai tana cewa, "Brother, I beg, drink this. Even small now." "Oh my God, Ijoma, I'm telling you now that I am late." Ba yadda ya iya dole ya karɓa ya ɗan kurɓa a tsaitsaye kaɗan-kaɗan. Ya miƙa mata cup ɗin cikin sauri ya bar falon da gudu. Da ɗan gudu kada Ijoma ta jawo mishi wata matsalar kuma. Yana fita Ijoma da ke tsaye ta ɗan bi bayan shi da kallo tana ɗan girgiza kanta. "Busy man," ta furta. Ba laifi dan ya san baƙin nasu ba su ƙaraso ba gurin da za a yi taron. Wasu 'yan ƙasar Cameroon da Guinea ne za su yi wani ɗan meeting da su ta yadda za su dinga tura musu mai a cikin farashi mai sauƙi. Sai kuma kada wato cotton za su yi harkar business ɗin shi da su. Sosai Joseph ɗin ke jin daɗin meeting ɗin tare da baƙin nasu saboda akwai abubuwan da ya fahimta sosai a fannin ƙasashen biyu. Tsawon wani lokaci suna wannan taron har zuwa daidai da lokacin sallah azuhur. Kawai sai mutum guda daga cikin baƙin ne sosai wuluk da shi, baƙi ne sosai wuluk da shi wanda ke cikin shigar baƙaƙen coat tare da wani ɗaya wanda shi ko wasu ƙananan kaya sa sun yi bala'in yi mishi kyau sosai. Mutumin farko ne ya fara ɗaga hannun shi ya ɗan kalli agogon hannu wanda ke nuna ƙarfe 1 da wani abu na rana.
Miƙewa ya yi zumbur yana mai ce ma sauran abokan meeting ɗin, "I want to pray." Joseph da a lokacin yake ƙoƙarin duba wasu takardun da ke gaban shi ya saurin ɗaga kai ya kalli mutumin, wanda shi a zaton shi tun farkon shigowarsu ya ɗauka ɗan bishan ne, wai ashe musulmi ne. Duban shi ya ƙara komawa ga gudan da ke ƙoƙarin sance agogon hannun shi, kamar yadda ya ga su Kebi na yawan yi idan za su yi alwala. Duk a cikin mamaki ya dinga kallon su, a zuciyar shi kuma cewa ya, ashe shi musulmai ba wai dole ta kamannin hali za ka iya shaida shi ba kenan, kamar yadda ya ga sauran musulmai suna riƙe casbaha ko kuma rawani ko sa tufafi mai nuna shaida. Kafin ya farga a cikin mutanen sai gani yayi wa'annan biyun da ke gefen shi sun miƙe su ma zuwa yin sallah. Ya kai wani lokaci yana ta al'ajabin wannan abin da ya gani a tare da wa'annan baƙi nasu sosai. Wayar shi ta yi ƙara, don haka ya fita ta ɗan waje kaɗan daga ɗakin taron don ya karɓi call ɗin. A bakin wani ɗaki da ke gefen inda suke taron ya ga takalman mutane a gurin. Sautin ladanin sallah ya ji har inda yake yana faɗar "Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida", kamar an ce ya waigo. Hango su ya still suna cikin shigar tufafin da Joseph ke tunanin za su hana su yin sallah. Can ƙarshe ya nufa ya ci gaba da maganar da yake yi, har zuwa dawowar shi sun rarrage. Sun idar da sallah suna zaune suna lazumi. Ya zauna ba da wani jimawa ba sai ga su Abdullahi sun shigo, dukkaninsu fuskar su cikin fara'a. Nan suka fara miƙa wa mutane hannu suna musabaha duk wanda ke gurin. Sau guda ya ɗan ɗaga kai ya kalle su ya saurin kawar da kanshi, sai dai haka kawai ya kalli ‘yan uwan shi Kiristan da ke ta harkokinsu cikin rashin damuwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.